To masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe nake gabatar muku a wannan lokaci. Kuma idan har kuna biye da mu a cikin shirye-shiryenmu na baya, zan iya cewa wannan karo mun yi katarin samun muku jihar Gombe, wanda za mu kawo muku ɗaya daga cikin girke-girken su na gargajiya. A tare da ni don gabatar muku da shirin, bakwar mu ta yau ita ce Shamsiya Musa Abba, wato Kulsum Kitchen and More. Shamsiya, ko in ce Kulsum, salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masu kallon mu, abinda zan dan kara mana game da shi wannan, ko in ce wannan jiha ta Gombe da muka ɗauko, kamar yadda ku sani tana ɓangare na North East, wato arewa maso gabas kenan ta Nigeria. Sannan kuma yau abinda muka ɗauko, ko in ce ɓangaren da muka ɗauko, ita ce kabila ta Tangale. Kun san cewa a cikin jihar Gombe akwai Tangale, akwai Waja, Waja ne ko Waje?
Wajawa.
Yauwa, akwai Fulani, akwai Bolawa da dai sauransu. Amma dai kamar yadda na faɗa, yau Tangale su muka representing a cikin wannan shiri namu. Kuma dai abin da zan ƙara, kin san dama muna ƙoƙari wani lokacin mu dan haɗo muku da dai ɗaya daga cikin shigan sana al'ada. To wannan dai abin da kuke gani a jikina yana irin representing, wato ɗaya daga cikin, ko in ce wani kashi na irin shigansu na al'ada da suke yi. Shamsiya, mun ce za mu yi miyar ganyen aduwa. Na gan shi a bushe. Idan ka tsinko shi, dole sai ka busar da shi ko kuma za ka yi amfani da ɗanyen shi?
Kowanne ka samu. Abin da ya sa wannan, kin ga ai daga can aka kawo shi. Shi yasa aka shanya shi ya bushe. Sannan kin san shi ma kamar season ne. Lokacin zafi yake toho. To akan tsinke shi sai a shanya shi, in ya bushe, lokacin da zaki amfani da shi sai ki amfani da shi.
Baka da matsalan ka ce in babu shi ba zan iya amfani da shi ba.
Yawwa, shine dalilin da yasa ake sanya shi yake bushewa, amma ana amfani da ɗanyen ma.
Masha Allah.
Duk wanda kika samu zaki iya amfani da shi.
Masha Allah. To masu kallon mu dai, da haka kuma zan ce bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan miya ta ganyen aduwa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar ganyen aduwa: ana buƙatar kifi, tantakwashi, nama, ruwan nama, gyaɗa, kanwa, daddawa, ganda, kayan miya, wake, mai da kuma kuɓewa. An saka shi, yana ɗaukan wani lokaci gurin dahuwa?
Baya ɗauka. Shi yasa aka jefa kanwa. Nan da nan zai nuna, zaki bashi kamar 15 to 10 minutes ya nuna.
A yaren Tangale akwai wani suna da ake gaya wa ita wannan miya ko kuma kawai dai a bata miyar ganyen aduwa?
A'a, akwai suna mana, tun da yare ne ai. Muna ce mishi yuluk akodam.
Yuluk akodam. Na faɗa daidai?
Miya shine yuluk ɗin. Akodam ɗin shine ganyen.
Ok, yuluk akodam. Shine na faɗa daidai. Masha Allah. Na ji kamar ganyen mu ya ɗan fara ƙanshi.
Yawwa, to kin gani, ɗan kawo mu ɗan juya shi. Kin ga ai kalan shi green ko? Kin ga ya samu shanya mai kyau.
Tabbas. Wannan shine irin za ya kamata ma in shanya za ka yi irin shanyar inuwa ɗin nan.
Shanya. Sannan kuma abin da na manta ban gaya miki ba, ba kowanne ganye na jikin aduwar ake amfani da shi ba. Kaman a Hausa ana cewa lal menene? Mara taurin nan.
Ok, wanda bai riƙa ɗin nan ba dai haka.
Wanda bai riƙa ba, za ki ga da shi ake zuwa a tsitsinko sabon toho.
Sabon toho, na gane shi, wanda zaki gan shi irin a koren ma bai yi irin kore
shi bai yi ɗanye sosai ba, kuma shi bai yi nuna ya riƙa sosai ba. To su ake ɗaukowa, in kika duba zaki gani ai ba irin
manya haka ba ne, kusan duk girman su ɗaya waɗannan gaskiya.
To haka yake.
Wani ma da ya gani wai yayi tunanin ganyen zogale ne, na ce a'a, ba zogale ba ne.
Ai kin ga in ya riƙa yana ɗan fin haka girma. Yakan ɗan fi haka girma, amma yana sabon tohon na aka tsinko shi sai kiga an sha, an samu gurin shanya.
Masha Allah. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani, kusan zan ce abubuwa abincin mu ya fara haɗuwa. Ga dai shi ganyen mu ya dahu yanda ya kamata, tuwo ma mun riga mun tuƙa. Miyan mu a wani hali take ciki?
Za mu zuba tantakwashin nan ne.
Da su namomin?
Tantakwashin kawai za mu ɗan zuba.
To bismillah.
Kin san ina tunanin kamar bai ɗan yi, an tafasa shi amma bai wannan sosai ba.
Wato ba a ɗanyen shi za a saka shi ba?
Menene?
Shi tantakwashin.
A'a, ba a ɗanyen shi ba. Ai kin ga mun sulala shi shi ma.
Eh, to ni dai kafin a gama zuba tantakwashi ni ma
ki kwashe ganye ko?
Kwashe mana wannan ganyen.
In kika ɗan rage ruwan zai saurin.
Eh, kafin mu zo Okay.
sai mu zuba mai. Kin ga man mu kaɗan muka saka.
Masha Allah.
Ɗan bani.
Ludayi. Saboda ba mai ake buƙata a jikinsu sosai ba. Kuma kin ga ruwan naman mu yana da mai.
In kaga babu mai ne sosai a jiki, sai ka ɗan ƙara shi.
Yawwa, za ka sa daidai. Yanayin ta fa kusan yanayin su ɗaya ne da taushe. Sai dai bambancin shi, kin ga shi Yawwa, sannan kuma kin ga mu ga wake.
Ba kabewa, ba alayyahu. Ga wake, tabbas.
Sannan kuma ga abin yauƙi za mu ɗan sa mu ɗaure shi.
To yauƙi kamar ya?
Ba ki ga kuɓewa ba? Ko karkashi haka?
Duk a cikin miyar. Masu kallo, wannan shi ake cewa Allah ɗaya gari banban, tabbas. Kuma dai I can't wait gaskiya in tasting wannan miyar in ji yanda ina tunanin tun yanzu za mu ɗan sasanta da mai ɗanɗane. Ta ban mun ɗanɗanon a yau. Yanzu me kike so in baki?
Seasoning.
Okay. Gashi. Ga spoon. In kina buƙatar gishiri ma, shi ma yana
Za a ɗan bani gishiri kaɗan.
Wannan tunda mun gama da shi, ya koma gurin shi.
Kin ga za mu yi ɗan yi baya baya saboda ruwan nama ko?
Eh, kar ka je ka saka da yawa su zo su haɗe.
Sannan ni ina da
Kuma daman ɗanɗano fa gare yayi kaɗan da yayi yawa a cikin girki shine.
Kin ga gishirin mu kaɗan. Kin san duk abin da zaki sa wake ko gyaɗa yana da fito da gishiri.
Haka ne. So dole sai an kimanta.
To za mu zuba ruwan nama.
To wannan shine ruwan naman da muka dafa nama.
Wancan ɗayan za mu fara zubawa.
Ok, wannan ruwan naman tantakwashi kenan da shi za mu fara.
Saboda mai ɗin ba?
Eh.
Kin ga mai ɗin da nake ce miki ba? Shi ma kin ga ai a ruwan naman mun sa seasoning ko kaɗan.
Eh.
Da gishiri shi ma.
No wonder daman na ga wancan kin saka shi ɗan kaɗan ɗin.
Saboda kin ga na nan zan sa a nan zai zo ya haɗu sai ya baki ɗanɗano.
Haka ne.
To za mu ɗan rufe shi again. Sannan sai mu zuba naman. Ba ni naman nan.
Komi da komi yanzu ai ya fara haɗuwa.
Ya fara haɗuwa. Kin ga ai busasshen naman nan mun an jiƙa shi. Shi yasa ba za mu sa shi yanzu ba.
Busasshen kifi dai.
Busasshen kifi, sorry. Ba za mu sa shi yanzu ba saboda kin ga an ɗan jiƙa shi ai ya yi laushi.
Eh.
To sai gandan mu. Ita it depends, in ka ga dama za ka yi shi manya-manya.
Yankanta.
In ka ga dama za ka yi shi kamar yadda muka yi shi ƙanana.
Ƙanana. Har yanzu lokacin zuba su waken bai zo ba kenan.
Gyaɗa za mu fara sa. Ai kin ga shi waken dama ya riga da ya nuna. Kin ga shi ya riga da ya nuna.
Daddawa fa?
Daddawa shi ma duk za mu saka daga baya.
Okay. Ita fa wannan miyar ko balance diet ya gama haɗuwa a cikinta.
Abin da ya sa
Shine kawai. Duk inda aka ce ma ka rinka cin balance diet, kawai ka tabbatar kana yin wannan miyar.
To za mu zuba wannan ruwan naman saboda kin ga gyaɗar da muka sa tana ƙara kaurin miya ba.
Eh.
Kin ga za mu zuba shi.
Kin ga amfanin ruwan nama, ba ruwanka da ƙara ruwa.
Yawwa. Amma kuma kin san Yawwa, amma kuma kin san in ana yi miyar za ta dinga kauri.
Kuma miyar ka za ta ƙara zaƙi. Kauri, eh. Sai ka tanadi ruwan zafin ka a kusa.
A gefe, yawwa.
Shamsiya, ƙanshin miya ya fara cika min ciki, maganar gaskiya kenan. Dan Allah ki ce wannan gaba ɗaya zuba su za a yi a ciki.
Za mu fara dai zuba ganyen yanzu. Mu sa daddawa.
Sai an ɗan jira shi. To bismillah. Wai dai da mu ɗan fakaici idon mutane, kawai mu zuba komai. Abinda ake cewa dafa duka.
Dafa duka? Yanzu za mu ɗan saka daddawa. Kin ga wannan ta yi laushi amma next ba ta dakuwa ta yi laushin nan haka.
Ana so a ganta da ɗan ƙura-ƙuran ta kenan.
Yawwa.
Ga ganyen aduwan mu da muka dafa kuma.
Kin ga miyar ai ta ɗan ƙara kauri ba?
Eh.
Za mu ɗan ƙara jefa kanwa kaɗan.
Ga ta ai kusa.
Mu canza tukunya ko?
Amma dai mu bar shi ya ɗan dahu. Minti nawa ya kamata ka bar ganyen ya ƙara dahuwa?
Ki bar shi 10.
Minti 10.
Tunda kin ga ai an sa mishi kanwa, kanwa shi yake sa shi ya ƙara wannan laushin.
Shamsiya, ko in ce Kulsum, kowanne dai.
Duk wanda kika kira.
Yanzu lokacin zuba kifi yayi ko? To bismillah.
Da wake.
Masha Allah.
Kin ga waken mu ai ya nuna ko?
Eh.
To.
Kifi a ƙarshe kenan shi.
Kin ga ai ya riga da an jiƙa shi ya yi laushi shi.
Eh.
Kuma kin ga daman shi ko abinci zaki saka shi daga baya, komai shi kusan ƙarshe ƙarshe ne. Saboda nunan shi ba ta da wahala.
Kusan yanzu abu na ƙarshe da na ga ba a saka ba ita ce kuɓewa.
Kuɓewa ita ce last.
Yanzu a saka ta ita ma? Sai yaushe?
Sai komai namu ya nuna ai ita kin ga dama ita ma ba ta da wahalar nuna. Kin ga ko miyar kuɓewa busasshe zaki kina kaɗa ta wani zubin kina sa mata kanwa, bata fi minti 1 zuwa 2 ba za ki sauke ta. In kika bar ta a wuta tsinkewa take.
Ita ma wannan kenan kaɗa tan za mu yi ko kuma kawai barbaɗa za a yi?
Kawai barbaɗa, ɗan yauƙi yauƙin ake buƙata a jikin shi.
Eh, so ba wata mai yawa ba ce ke.
Yawwa, ba wata mai yawa muke buƙata ba.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yau jihar da muke wakilta ita ce jihar Gombe, kuma mun ɗauki kabilar ko in ce yaren Tangale, inda muke kawo muku girkin su na gargajiya. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da miyar ganyen aduwa, yanzu kuma abu na gaba da za mu muku shine kunun zaki. Kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi kunun zaƙi, ana buƙatar dawa, gyaɗa, waken suya da kuma dankalin Hausa.
Na ga dankalin Hausa, na ga
Waken suya, ga gyaɗa,
ga dawa.
Dawa, sai siga.
Masha Allah. Ga kuma wani ƙullu shi ma da na gan shi.
Damamman wa'annan kayayyakin ne da aka lissafa aka dama shi. Kin ga ai an riga da an yi blending ko ka niƙa shi garin, sai ka jiƙa shi.
Za ka iya a hakan su ka wanke su sai ka jiƙa.
Ka jiƙa su sai ka kai su markaɗe. Yanzu kamar dawan in kika jiƙa shi sai ki zuba ya jiƙu, sai kin san ai shi yana da ɗan taurin wahalar niƙa. To za ki jiƙa shi. Kin san shi waken suya ba za ka jiƙa shi ba, gyaɗa ma ba za ka jiƙa ba. To kika jiƙa dawan ya ɗan jiƙu, sai ki sa in za a kai markaɗen sai ki zuba gyaɗa, ki zuba waken suya, ki sa Dankali.
dankalin Hausa.
Wani ma in ya saka miki waken suya, no need of dankalin. Amma kuma saboda garɗin shi, yawwa, zai fito miki kamar madara ai.
Garɗi, Masha Allah.
Sai ki saka dankalin.
Shi ne wanda kamar in za a markaɗa maka.
Yawwa.
Na ji kuma kin ambaci na gari.
Na gari zaki iya haɗa wa'annan abubuwan ki mai da shi gari. In kika niƙa shi kika mai da shi gari, zaki zo sai ki zuba shi, sai ki saka dankalin kamar yanzu yanda za mu kin ga ai niƙo.
Yanda wannan masu kallo suke gani mu niƙaƙƙe ne.
Niƙaƙƙen garin ne. To sai muka zuba shi ne za mu haɗa shi da wannan a markaɗa shi a blender.
Eh, amma mun ɗan ƙara mishi da citta, kanumfari da ɗan barkono, Kayan ƙamshi.
Yawwa, kayan ƙanshi. Kayan ƙanshi na gargajiya za ka saka ka.
Yanzu in zuba miki wannan ɗin kenan.
Yawwa, eh.
Bismillah. Ɗan ɗaurayo shi ko?
Amma kar ki zuba in kika ɗauraye tukun.
Ok. Sai kuma dankalin Hausa shi ma a saka shi.
Abin da ya sa wani zubin ba a fiye sa waken suya ba saboda lalacewa. Kin ga in baka da abu mai sanyi, kin san waken suya lalata abu yake. Amma na sha lokaci ɗaya, tunda duk taro ne, Yawwa, duk taro sai kin samu an yi shi.
Za ka sa waken soya.
To na shan lokaci, yawwa, komai ma.
Wato biki, suna dai wani abu in ba a yi shi ba ma zai zama kamar sai a ce ina kunun zaki.
Dole ma sai an yi shi.
Ga yayi laushi kamar niƙan injin.
Ok, sai mu cire shi. Wannan ta zama bashi kawai a jiki. To, yanzu sai me kuma?
Za ki raba shi gida biyu.
Za dai ki raba, aka ki ce zan raba shi, za ki raba.
Za mu raba shi gida biyu. Za ki dama rabi, ki bar rabi a gefe.
Dama kamar da ruwan zafi?
Damawa, eh, kamar za ki dama koko ko kunu haka.
Baki wannan tukunya?
To, kin ga ya tafasa?
To. Sai a zuba shi kenan? Zubo miki?
Yawa, zubo. Bashi haka. To kin ga bai yi kauri ba? Yanda yake, to za mu ɗan mai da shi kan wuta kaɗan sai ya yi kauri. An fi son shi da kauri kamar kunu.
Eh.
Kin gane? Maybe ko dawan ne yayi kaɗan.
Shi ne yasa bai ɗan kauri yanda ake buƙata ba.
Buƙata ba.
Wannan na ƙarshen ne, wancan na ƙarshe.
Ana son ta ne kamar damun kunu. Kin ga zai yi kauri, yana yin kaurin.
So kin ga in case ka zuba ruwan zafi bai yi kauri ba, ka maida shi akan wuta.
Wani zubin zaki ga ai kaman kunu ma in kika dama bai yi kauri ba, zaki ɗan mai da shi ki ɗan dafa shi kaɗan sai ya ɗan yi miki kauri ba.
To yanzu dai na ga gashi yayi kauri ƙullun mu kamar yadda ake buƙata.
Kin gan shi?
Eh.
Yayi kauri. To inda damawa ne kin ga shi ma haka, sai muka mai da shi wani kauri.
Yanzu sai me za mu yi?
Sai ta za mu haɗa, kin ga ai ya huce yanzu ba?
Eh, dama ba da zafi kenan ake so a sa ba.
Sai ya huce.
Wannan zan juyo miki.
Sai ki juye shi a ciki. Kin ga mun haɗe shi.
Da kauri kenan shi ma ake son shi?
Za ki tace shi ne ai kamar tatan gasara.
Eh.
Kin ga kin haɗe shi da wancan daman wanda aka dafa ɗin nan.
Eh, da wanda kuma da yake ɗanye.
Yawwa. Yanzu sai mu tace shi.
In na cika shi miƙo miki zan yi ki tace shi.
Kawo ki gani, ina tacewan kina zubawa.
Yawwa to.
Kin ga zai yafi.
Ga wannan.
Abin da yasa nake so mu yi shi da kauri saboda kin ga za mu saka mishi ƙanƙara.
Kuma ƙanƙara kin ga in ta narke zai ƙara sa shi ya tsinke yayi ruwa.
Zai ƙara sa shi ya tsinke ruwa ruwa. Shi yasa ban so mu saka mishi ruwa sosai.
Eh. So kin ga that means in ba za ka sa ƙanƙara ba, kamar a fridge za ka saka?
Yawwa, a fridge za ka saka, za ki yi shi kamar dai kunun zaƙi, normal kunun zaƙi haka za ki bar shi yayi.
Eh.
Kaman kin ga mu shine abin sha na gargajiya.
Eh, kuma abin saukar baƙi, abin taro dai shi ma dai duka.
Yawwa. To matsar da wani.
Wannan kenan.
Yawwa, to kin ga yadda ya fito gare gare.
Eh. Kuma dai da ɗan kaurin shi ma dai gaskiya.
Da kaurinsa ba, saboda na gaya miki ƙanƙarar da za a saka.
Eh. A wannan stage ɗin ne a nan za ka iya saka sukari?
Za ki saka. Kin ga kamar yanzu za ki iya dafa sigan ki kamar ki syrup ɗin ki saka, kuma za ki iya saka shi haka.
Eh. Daga baya a gudan shi.
Yawwa. An ba ni cokalin nan.
Wannan bari in ɗauraye miki shi ma saboda juya shuga.
Wannan.
Yanzu dai wannan zan iya fara zuba sukarin?
Kin ga wannan ma ai kin ga da kaurinsa.
Eh, to. A kimanta ba? Shuga ɗin. Kar yayi yawa.
Ya danganta da yadda mutum yake son zaƙi.
To ina tunanin haka za mu bar shi.
Kuma kin ga ga dankali, in dankalin mai zaƙi ne.
Eh, shi ma zai ƙara fitar da ɗanɗano ɗin. Yanzu daga haka mun gama kunun zaƙin mu.
An gama.
Sai dai a sa mishi ƙanƙara ko a sa a fridge a sha.
Ko a sa a
Masha Allah, bari mu je mu sallami masu kallo. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda girke-girken namu na yau suka kasance.
Masu kallon mu, barkanmu da isowa teburin ɗanɗane. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan bawa mai ɗanɗanon mu dama, wato Ummu Salma, don ta ɗanɗana ta gaya mana wani ɗanɗano ta ji a shi wannan abincin. Ummu Salma, bismillah. Dan in biki saurin ki ci, in kika biye min niyan sai dai kiga kawai babu abin nan ɗin nan. Wannan shi ake cewa
Ta kasa magana.
A'a, ba kasa magana ta ba. Ai kin san shi in kana cin abinci a bar mutum ya gama ci ya haɗiye tukunna.
Gaskiya ne.
Sannan sai a bashi dama ya yi magana. Ummu Salma, bismillah, ɗaure hannunki tukunna kafin ki ɗauki abin nan ɗin ki sha shi ma. Masha Allah. Sauran ki kunun zaƙi.
Gaskiya ne.
Wanne ya fi daɗi?
Duka.
Ni ma in taya ki da yin haka? Ko mu duba biyo Shamsiya haka ko ki mata jinjina.
Mai capacity.
Gaskiya ai dama dai ba zan faɗa ba, amma ta a bayan fage masu kallo muke cewa yau girkin nan mai capacity ne. Idan suka biyo mu wata maybe za mu gaya musu. A cikin maki 10 nawa zaki iya bamu?
Duka.
Duka. Anya ku ba a yi son kai a lamarin nan ba?
Ba san kai.
To shikenan, Malama Ummu Salma, mun gode ƙwarai da gaske.
To.
Amma dai in baki abincin ki tafi da shi ko yaya?
To, duk yadda kika gani.
A'a. Ki zaɓa, in baki ko kan na baki?
A bani.
Wanne daga ciki? Dan sai dai ki zaɓi ɗaya.
To, duka dai ko? Na ɗauki wannan.
Masha Allah. To masu kallo, kun ga ta nuna mana wanda ya fi daɗi, amma dai kafin ki tafi bari in je in sallama masu kallon mu.
To.
Masu kallon mu, da haka kuma zan ce sai mu haɗu da ku a ɓangaren mu na Fatima's Moments. Za ku ga kuma a shirin mu na gaba, ko kuma in ce a wannan shirin, wace jiha za mu samu muku don mu gabatar muku da ɗaya daga cikin girke-girken su na gargajiya. To, ba tare da ɓata lokaci ba mun iso ɓangaren Fatima's Moments, kuma da yadda aka saba zan bawa ita baƙuwar mu yanzu Shamsiya dama ita ma ta zakula ta duba mana kuma mu ga cewa ta jiha muka samu. Shamsiya, bismillah.
In na ƙara ɗauko gari na fa?
Eh, to. Bari dai abin nan.
Ko in ɗauko maƙota.
Eh, to bana ce ba dai, duk da dai ban san wanda hannunki zai ɗauko ba. Amma in kika ɗauko garinki gaskiya to abin zan ce san kan yayi yawa.
Kika sani ko in ƙara ɗauko jiha ta a ƙara kira wani.
Eh to ai muna da Friday a nan.
Bari mu buɗe da bismillah ko? Na ɗauko maƙota.
Ina ke nan? Eh to Maiduguri kenan. To jama'ar jihar Borno, ko in ce Maiduguri gaba ɗaya, ina taya ku murna. Akwai possibility na kin ga cewa sati mai zuwa zan saka lafaya.
Gaskiya ne.
That is idan kuma kin san ba ma maganar lafayan bace, it depends on kabilan da muka samu muka ɗauko.
Tunda su ma da ƙabilu daban-daban a can ba.
Amma da kin san daman da an ce Borno an san kawai abin nan ɗin lafaya dai. To Shamsiya, sai da haka ke ma zan ce ki sallama da masu kallon mu.
To masu sauraro, masu kallo da sauraron mu, muna godiya da wannan dama da aka bamu, mun gode sosai.
To, kuma mun gode ƙwarai da gaske masu kallon mu. A madadin ita babbar bakwar mu ta wannan lokaci, Shamsiya Musa Abba, wato Kulsum Kitchen and More, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da mai ɗanɗane da 'yan bayan fage da shugabannin shirin. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance ta da ku a wani satin insha Allah a jihar Borno. Sai wani satin idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.